Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Kamar yadda kuka sani, muna an tattaunawa ne game da hacking. So insha Allah a yau a bidiyon mu zamu nuna muku yadda mutum zai zama hacker, ma'ana wayansu hanyoyi zai bi kafin ka zama hacker, da me da me kake buƙatan ka san su kafin a ce kai hacker ne, ko kuma kafin ka kira sunanka kai hacker ne. So don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Na'am. So kamar yadda kuka sani, idan kana so ka zama ko menene a rayuwa, dole akwai matakan da zaka bi kafin ka isa ga zama wannan abun. So haka zalika idan kana so ka zama hacker wanda za a gane cewa eh, kai hacker ne, so akwai wasu darussa ko in ce wasu abubuwa da ya kamata ka san su wanda za su taimake ka matuƙa wajen yin hacking da sauransu. So wayannan abubuwa ba wayansu abubuwa bane illa abubuwan da zamu lissafa yanzu. So na farko, yana da kyau ka san abin da ake cewa da operating system. So kaman in na ce operating system a computer, yana da kyau ka san computer wani irin operating system take iya ɗauka. Kamar yadda muka ce, computer tana ɗaukan abin da ya shafi Windows operating system, akwai irin su Linux operating system, Unix, Mac OS da sauransu. So yana da kyau duk ka san wa'innan OS ɗin, ta menene bambance-bambancen, wance bambanci tsakanin wannan OS ɗin da wannan OS ɗin. So dai yana da kyau ka san su. So bacin haka, yana da kyau ka san abin da ake cewa da basics of Linux. So yana da kyau ka san inda zaka shiga foldoji da ka shiga dai abubuwa da yawa wanda suka shafi Linux. So yana da kyau duka san wayannan abubuwan. So abu na gaba shi ake cewa da networking. So yana da kyau shi ma ka san networking sosai, don networking yana taimakawa matuƙa kafin a kira ka da hacker, saboda ya ka san yadda kwamfuta take iya mu'amala da wata kwamfuta daban kafin a ce ka yi hacking. So dole kun san yadda kwamfuta za ta iya mu'amala da wannan kwamfutan, za ta iya mu'amala da waccan kwamfutan kafin a ce communication ya yi taking place. So wannan kenan, wannan su ne abubuwa uku. Abu na gaba da ya kamata ka sani kafin ka zama hacker shine yana da kyau ka san programming. So yana da kyau ka san programming language kafin ka kira ka kanka hacker. So in na ce programming, ba ina nufin programming ƙwaya ɗaya ba, don ka iya misali C programming ko Java programming ka ce kai hacker ne. So yana da kyau ka ɗan yi yawo a tsakanin programming languages daban-daban. Yana da kyau ka san Python, C, Java, C#, JavaScript da sauransu. To dai yana da kyau ka ɗan sassan basics ɗin wayannan programming ɗin. Sannan kuma kana so ka iya hacking ne sosai da sosai, yana da kyau ka san abin da ake cewa Python sosai, don Python kaman yana, zan iya cewa ya fi kowane programming ƙarfi a wajen fannin hacking. So wannan su ne abubuwa huɗu kenan da in kana so ka zama hacker kana buƙatan ka iya su.
So abu na gaba shi ake kira da security. So sai ka san yadda kwamfuta take da tsaro, tsaron kwamfuta kenan. Ya wannan file din zamu ce a tsare yake, ba shi da wani illa ko kuma ba shi da wani vulnerability kafin a samu a exploiting din shi. Yana da kyau duka san game da file system, yadda foldoji suke, yadda file suke, da kuma wasu abubuwa da dama, da kuma yanayin yadda network security ɗin computer yake da sauransu. So yana da kyau ka san security da in general kafin ka zama hacker. So abu na gaba wanda insha Allah da shi na mu kawo ƙarshen wannan bidiyon shi ake cewa da cryptography. So yana da kyau ka san yadda password ake storing ɗinsu a database, ya ake like encrypting misali wani sako in ana so a ɓoye shi, ba ko ake so ya sani ba sai wanda aka ba shi code ɗin da zai iya buɗe. So yana da kyau ka san irin wayannan abubuwan game da hacking. So insha Allah da wannan ne mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana like, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan kun kasance tare da mu, za ku iya da sharing bidiyon nan domin 'yan uwanku su masu amfana da abokananku. Don Allah kada ku manta ku danna mana subscribe button. Insha Allah da wannan ne zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.